نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا uku ga watan Sha'bana, shekara ta 1300, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 14 ko 14 ga watan biyu, shekara ta 2024. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi, sannan muna cikin Kitabul Qada'i, haka ne, littafin hukunce hukunce, littafin alƙalanci. Mun yi bayani akan sharɗan alƙali, sannan mun yi bayani akan laduban alƙali. To yanzu za mu tashi babi na biyu kenan ko? Babu dariqil hukumi wa sifatihi. Wannan sharhin yanzu zan duba, saboda na ga yayi wani ƙari akan waccan, dan ana samun nusuha, nusuhar tana dan bambanta yadda malam yayi, to kuma daga baya ya ƙara yin wata. Yana yin haka, shi ilimi yayi ƙaruwa yake. Bayan da ka yi littafi, daga da in san da zaka ƙara bugawa, kakan gano wani gyare-gyare ka cire, kakan gano wani ƙare-ƙare ka ƙara. Jama'a, shi haka ilimi yake. So san ilimi na addinin Allah yana buƙatar ƙari, baya buƙatar sandaruwa, a ce kullum kana nan a guri guda, kullum kana nan a guri guda. To wannan nusahar na ga ta dan bambanta da waccan nusahar. Ya kawo mustanidatul hukmi arba'atun, wanda a nan bai kawo ba, yasa za mu yi wannan dan dai mu dan karu. Ana ganewa? Malam ya ce babu dariqil hukmi, babin hanyar da ake tabbatar da hukunci idan an kawo ma ƙara, da kuma siffar yadda ake hukuncin ma, duk a wannan babi zaka ji. Idan an kawo ma ƙara, in an kawo alƙali ƙara, akwai hanyoyin da yake bi ya hukunci, ba kawai da ka zai hukunci ba, dole zai bi waɗannan hanyoyin ne. Don Allah shine ma'ana ɗariƙul hukumi, zai bi waɗannan hanyoyin kowaye in dai za ka yi hukunci. Na farko akwai mustanidatul hukumi, madogara alƙali shine madogarar hukunci. Arba'atun, guda huɗu ne, su ne wanda na kama a wannan nasu babu din, na fatan ana ganewa. Arba'atun, guda huɗu ne. Ai ma'ana yambagi ya kamata an ya tawaffara ladal qadi, alƙali a ce yana da mustanadun, wata madogara, min hadhihi almustanadati, daga waɗannan madogaran, hatta ya tamakkana min alhukm fil qadiyya, har ya samu damar yin hukunci. Da me kai hukunci? Na dogara da kaza ne. Da me kai hukunci? Na dogara da kaza ne. Guda huɗu ne. Na farko a shahadatu, shaida. Alƙali ba zai yi hukunci ba ba shaida. Da me ne hukunci? Na yi hukunci da shaida ne da na kama adalai ga su. Shine wa huwa min aqwa, kana ji, shine ma wanda yafi kowanne ƙarfi na madogara alƙali, an yakuna ladaihi shuhudun, a ce yana da shaidu, saboda faɗin Allah da ya ce wa ashhidu zawai adalin minkum, haka ya ce Allah, in za ku yi hukunci ku kafa shaidu masu adalci, adalai. Ba a kafa shaidu in ba adali ba. Za mu zo za mu yi babu shahada ta nan gaba. Na ji shi ne littafi na kusan ƙarshe, daga shi sai na ƙarshe. A nan za yi ma bayanin ainihin wato siffofin shisha ainihin mai shaida. Da faɗin Allah da ya ce mimman tardauna min ash-shuhada'i, kaji ba, lalle in za ku yi hukunci sai kun samu waɗanda kuka yadda da su daga shaidu. Madogara ta biyu, al-yaminu, rantsuwa. Ne me ka dogara kai wannan hukuncin ya kai alƙali? Al-yaminu, na ba shi rantsuwa ne kuma yayi. Ina fata an gane shi kenan. Ai annahu idza udimatil bayyinatu, idan aka rasa shaidu, yalja'u alqadi ila mustanid Thani, sai alƙali ya dogara ya koma zuwa madogara ta biyu, ita ce mai al-yaminu, rantsuwa. Wa yutalibu bihi almudda'a alaihi, wanda za mu zo mai karatun. An gane, wanda za a ce shine wanda almudda alai, wanda aka yi kara, shi ake ba rantsuwa, ba wanda ya kai kara ba. Akwai inda za a ba wanda ya kai kara rantsuwa, amma ba shi ne a farko ba. Farko wa za a ba rantsuwa? Wanda aka kai kara. An gane? To in ya rantse shi kenan. An Wa'ilin, an karbo daga Wa'il bin Hujirin radiyallahu anhu kale ya ce ja rajulun Wani mutum ya zo min Hadara Mota, daga garin Hadara Mota a cikin Yaman take. Wa rajulun, da wani mutum min Kindata, daga Kindata, duk da a cikin Yaman suke. Ila nabiyyi, sun zo wajen annabi. Fa qala al-Hadrami, dan Hadaram sai ya ce, ya Rasulullah, ya annabin Allah, inna hadha qad galabani ala ardin li, wannan ne ya ƙwace min wata gona ta, ya fi ƙarfi na, ya ƙwace min ita. Kanat li abi, kuma gonar ta babana ce. Fa qala likindiyu, shi kuma mutumin Kandata ko Kindata sai ya ce, hiya ardi, gona ta ce, fiye diga ta ma hannuna, ni nake shuka ta. Ga ko ne fa da hujjoji. Laysa lahu haqqun, bashi da wani haƙƙi a kanta. Fa qala Rasulullah, sai annabi ya faɗa lil Hadarami, kaji ko gashi dan Hadara mata, dan Hadara mauta, alaka bayyinatun? Duk wanda ya kai ƙara sai ake cewa ina da hujja, shine yana da shaidu. Qala la, sai ya ce ba ni da shaidu. Qala, sai ya ce to falaka yaminuhu, shi kuma wanda aka yi ƙara sai a ce ya rantse. To kaji yadda ake yi. To falaka yaminuhu, yanzu wajibi ne ya rantse. In ya rantse shikenan, in bai rantse ba sai a baka. Haka ake yi. In ya rantse ba ta sace. Kala ya ce, ya Rasulallah, ya annabin Allah, innar rajula fajirun, shi ba wannan mutumin fajiri ne, la yubali ala ma halafa alaihi, ba fa ya shayi, baya tsoro dan ya rantse, wala yatawarra'u min shay'in, ba shi da tsantseni, ba shi da kirki, fajiri ne, zai iya rantsewa shikenan ya cinye min dukiya. Faqala, sai annabi ya ce, laysa laka minhu illa zalika, shine ka'ida, ba ka da wani abu sai dai ya rantse, duk fajircin sa, matakar musulmi ne, shine abin da za a bai, sai dai ya rantse. Fanda daga ba sai ya tafi ba, yayi ƙoƙarin zai rantse, sai annabi ya ce to lamma adabara, lokacin da ya tafi ya ce zo ka je, amala in halafa ala mali, lalle idan ka rantse akan dukiyar bawan Allah can, li ya'kulahu zulman, dan ya ci dukiyar, dan ka ci dukiyar wancan bawan Allah dan zalunci, to la yalqayanna Allah, annabi ya ce kwantar da hankalinka, zai gamu da Allah, wa huwa alaihi mu'ridun, yana mai fushi da shi. To shine abin da ake zaburar da wanda ya ce zai rantse. An ga mai tsoron Allah ne sai ya dakata, ya ce gaskiya ƙarya nake. In ba mai tsoron Allah ba ne ya sani da ya ga hukuncin. Duk mutumin da ya rantse dan ya karɓi dukiyar wani mutum da zalunci, to ya sani zai gama da Allah yana mai fushi da shi ranar alkiyama. Aka ce ko mutum ya je ran alkiyama, Allah mu'ridun ghadibun ghadbanun, yana mai kawar da fuska, ga san dan mutane. Allah kiyaye mu. Haka ake gaya wa duk wanda zai rantse, a ƙyale shi da fajircin sa ya rantse. In ya rantse ka hakura kai kuma, ko ba haka ba ne? Mustanidun na uku, madogara alkali ta uku da zai yanke hukunci, al-iqraru, iqrari. Wa jumlatu zalika anna al-iqrara, malam ya ce kaga furtawa shine iqrari, malam yuqaddamu, ana gabatar da shi daga cikin dalilai, kai ana gabatar da shi ma fiye da shaidu malam, haisu innahu min aqwaha, ma ya fi ma dukkan ainihin ya rantse da wani ainihin wata hujja da wani shaidu, duk ya fi su ƙarfi malam. Saboda me? Idza aqarra al-mudda'a alaihi bil haqqi, idan wanda aka kai ƙara ya furta ya ce gaskiya ne, haƙƙin nan ba nawa ba ne, nasa ne, shikenan ai kaga wajaba alal qadi, wajibi ne ga alƙali an yulzimahu bihi, shikenan sai ya lazamta mara wannan abin, ya ce to abin nan da kai in haddi ne a je a yi mar haddi, ya tabbatar. In wani karɓa za a karɓa a ba wa wannan, an gane, ya fi kowanne. Wannan shine madogara alƙali ta uku. Madogara ta huɗu ko annukulu, malam ya ce annukul, annukulu shine ya kiran tsewa kowanne daga cikinsu ma. In an ce rantse din sai ya ce a ba zan rantse ba. Wa zalika idza tuliba al-yaminu, idan aka nemi rantsuwa alal mudda'a alaihi, akan me? Akan wanda aka kai kara. Wa nakala ay rafada an ya halifa, shine nakala nukuli, sai ya ki rantse. Kai rantse to ya ki rantse, a shikenan kuma ai hukima alaihi bin nukuli, ta ce to tunda ka ki rantsewa, wa ulzima bila haqqi, yanzu sai a lazumta wa wancan shine yake da gaskiya wanda ya kawo ƙara, sai a ƙwace wannan abu a bashi, shikenan haka za a yi. Wannan na ga babu su a can, dan Allah ana ganewa babu su a nan, sai yasa na ga yana da muhimmanci mu kawo su. Kamar yadda na gaya muku ne, duk mutumin da ya yi littafi inda zai ƙara komawa, kamar yadda wani bawan Allah ya faɗa, sai ya ga akwai inda ya kamata ya gyara, sai ya ga akwai inda ya kamata ya ƙara. Haka ake haƙura wani sa'in. To in rai da lafiya malamai haka suke, inda za a ƙara bugawa sai su ƙara wani abin da suka gano ya cancanta a ƙara wanda ba su sa ba. Sai yasa ake ɗan samu bambanci tsakanin wata nusahar da wata nusahar bayan an gama bugawa, kamar yadda aka samu a nan. Ga nan ma zan ƙara karanta nan ɗin ba, don na ga ya bambanta da nan. Nan ya ce waje biyu ne, nan ya ce waje uku ne. Shine me ya halifu shahidu fi salasati mawadi'a. Alƙali yuhallifu, yakan ainihin wajabta rantsuwa a guri uku ne.
A guri uku, ina fata an gane ko, akan ce mai shaida ya rantse. In ka zo da shaida ya ba a cewa ya rantse. Duk mutumin da ya kawo shaida ba a cewa da mai shaida ya rantse, sai a je waje uku. Gashi dai mai shaida ne, amma kuma a ƙara ba shi rantsuwa. Dan Allah ana ganewa? A waje uku ne. Shi anan gani ne ya ce a waje biyu ne. Dan Allah kuna ganewa? Fi ithnaini ko? To mu yi din dan mu ƙara a waje uku. Malam ya ce yalja'u alqadi, alqali yakan me? Yakan buƙatu fi hadhihi alhalati, a irin wannan hala, ya sanya mai shaida ya rantse. Ga yayi bayan ya zo da shaidar, ya shaida, a ce to wurin zai akan shaidar taka. A waje uku ne. Na farko dai fi shahadati ahli zimma, a shaidar waɗanda kafirai ne, fil wasiya, amma fa a wasiya ba inda ake buƙatar kafiri ya zo ya shaida. Mu musulmi ake buƙata, adali ma, a musulmin ma adali. Ba inda kafiri zai zo ya musulmi shaida, na mu ce mu kirawo kafiri ya mana shaida, ba a yi, ba inda ya halatta sai a wannan gurin ƙwaya ɗaya kawai, shine shahadata ahli zimma, shaida kafirai, kafiran amana irin Yahudawa, an gane ko? Fi me? Fil wasiya, a wasiya. Yaya karatun yake? Annal muslima ne, musulmi ne, idza kana fi safarin, idan ya tafiya, to kuma walam yakun ma'ahu ahadun minal muslimina, garin da yaje babu wani mutum musulmi sai zai yi kirawa ya ce malam zan mutu, zo kai mun shaida, ga dukiya ta kai ta gari kaza, babu sai kafaran garin. To anan fa innahu yajuzu lahu, anan ya halatta gare shi an yushhida ahlal kitabi, sai ya kirawo mazuwa littafi ya kafa su shaida alal wasiya, akan wasiyar da zai yi, idza hadaratuhu alwafatu, idan mutuwa ta zo masa, yana so a bawa na kuɗi kaza, yana so a bawa na kaza, wani yana bin zabashi, wani kaza, wani kaza, ga dukiyarsa. To ba wanda zai kafa ya bashi wannan ainihin wato wakilcin sai kafaran nan, sai ya basu. To idan sun zo sai an ce su rantse. To ina fata an gane, gashi ne za su zo da shaidar su ce eh sanda zai mutu kaza kaza, bari mu ji. Ana ganewa? To anan ne sai a ba su rantsuwa. An Shabi, an karbo daga Imamu Shabi'i, anna rajulan, yace wani mutum ne, minal muslimin, daga musulmai, hadaratuhu alwafatu, mutuwa ta riske shi, bi da quqa'a, a wani gari ana ce madda Quqa'a, a can cikin Yaman ne. Walam yajid ahadan minal muslimina, bai samu wani mutum daga cikin musulmai ba, ya shahadu, da zai kafa shi shaida, ala wasiyatihi, kan wasiyar da zai yi. Fa shahada rajulaini, sai ya kafa shaidar waɗansu mutane guda biyu, min ahlil kitabi, kaji ko mazuwa littafi, ala wasiyatihi, akan wasiyarsa. Fa qadima al-Kufata, sai suka zo har Kufa kuwa, suka kawo wasiyar, suka zo har garin Kufa. Fata ya Aba Musa al-Ash'ari, suka je wajen Aba Musa al-Ash'ari, shine gabna a garin a sannan. Fa akhbarahu, suka bashi labari. Wa qadima bi tarikatihi wa wasiyatihi, suka zo da gadan nasa, dukiyar tasa, da abin da ya faɗa na wasiya, duk suka zo da shi. Fa qala Abu Musa, sai Abu Musa ya ce hadha amrun lam yakun ba'da allazi kana ala ahadir nabiyyi, ala ahadi rasulillah. Yace wannan al'amari ne tun a zamanin Annabi muka san an yi haka. An gane ko? An yi haka a zamanin Annabi. Yanzu fa halafa, sai ya ce ku zo ku rantse. Ba'da al'asr, bayan sallar asar ake rantsewa. Billahi, su rantse da Allah, annahuma, cewa su biyun nan, ma khana, ba su zo da ha'inci ba, wala kaziba, ba su yi ƙarya ba, wala baddala, ba su canza wasiyan nan ba, tunda ba su da imani za su iya canzawa. An ce abawa wani kaza, su ce wani aka ce abawa. Wala katama, ba su ɓoye ba, wala gayyara, ba su jirkita ta ba. Wa innaha liwasiyyati rajulin, su rantse wannan wasiyar wannan mutumin ne da ya aiko su, wa tarikatuhu, dukiyarsa ce. Shikenan da suka rantse, fa amda shahadatahuma, sai ya zartar da shaidar su. To shine kaida. Amma da musulmai ne, in suka zo suka faɗa, ba za a nemi sun rantse ba. Dan Allah ana ganewa? Eh, to anan ne kadai alkali zai buƙace ce sai sun rantse, mai shaida a ce sai ya rantse. Ko da za a tambaye ka waje nawa ne, waje uku ne, ga waje na farko. An gane? Amma fi gairin safari, in ba a tafiya ba, ai ba za ta kubalu, ba za a karɓi shahadatu ahlul kitabi ba. La fil wasiya, ko a wasiya ba za a karɓa ba. Kai wala fi ghairil wasiya, ko da a wani wasiya ba za a karɓa ba, sai musulmai. Saboda Allah cewa iwa ashahidu zawai adalin, sai ya ce minkum, minkum ya ce, an gane, ba min ainihin gairikum ba. Sannan ya ce mimman taradawna min ash-shuhada. An gane? Al-kafiru, kafiri, laysa bi adalin, ba adali bane.
Kuma wala mardiyan, ba abin yarda ba ne. Amma yanzu sai kaga wani musulmin ya amincewa kafiri fiye da dan uwansa mumini. To Allah ya tsare mu da wannan lalacewar. Har ka ringa tunanin wai kafiri wai shine abin saba misali, kyakkyawan misali. Ba a saba misali kyakkyawa da kafiri. Ai laysa lahu mathalul a'la, wa innamal mathalul a'la lil mu'minina, lil mu'mini. Da mumini ake saba misali kyakkyawa mala, da musulmi ake saba kyakkyawan misali. Amma ba ka ringa saba misali kyakkyawa, ai yanzu da kafiri ne, da yanzu yayi kaza, haka zaka da na faɗi, ai da kafiri ne, da yanzu bai ha'ince ni ba. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Gangariyan munafiki ne, gangariyan fasiki ne kafiri gaji. Wala huwa minna, ba shi daga cikin mu. Fala tuqbalu shahadatuhum, ba a karɓar shaidar su. Kawai an toge ne a wasiya a tafiya saboda lalura. Amma ba dan wannan lalura ba, shi ma da ba za a karɓa ba. Dan Allah yasa aka toge, kamar yadda Allah ya faɗa gashi nan, ya ayyuhallazina amanu shahadatu bainakum, an gane, idza hadara ahadakum al-maut hina al-wasiyati thnani dhawa adalin minkum, sai ya ce au akharani. Kaga mutum biyu za a samu adalai daga cikin ku mu'minai, au akharani min gairikum, shine kafira. Amma idza me idza an iz antum in antum darabtum fil ardi, shine sharadin, idan kun yi tafiya, fa asabatkum musibatul mauti, sai mutuwa ta same ku. Amma in dai ba a tafiya ba, ba za a karɓi shahadar akharani min gairikum ba. Kuna gane karatun? Sai dai min ainihin minna ithnani minna zawai adali. Dan Allah ana ganewa? Amma to su kuma wadancan in sun zo, shine wadancan sharadin da Allah ya kafa. Su ma in sun zo sai a ce he sun rantse din, ma khana wala kadhiba wala baddala wala katama wala ghayyara wa innaha lawasiyatu rajuli wa tarikatuhu, shikenan sai a yadda. Dan Allah ana ganewa? Su ma an ba su rantse ba, ba za a yadda ba, sai a ce ƙarya suke kawai, ki yadda. Waje na biyu inda alkali zai ce lallai sai ita wacce ta yi shaidar, ina fata an gane, ita ma a nemi ta mai ta rantse. Ina fata ana ganewa da kyau ko? Fi shahadatul mar'atil wahida ala rada'i in tuhumat, shaidar mace ƙwaya ɗaya, an fi son a samu biyu. Shaidar mace ƙwaya ɗaya akan ta shayar da waɗannan yaran idan ana tuhumar ta fa, amma ba tuhumar ta ma ba za a ainihin wato ba za a me ba, ba za a ainihin kafa mata rantsuwa ba, ba za a ce sai ta rantse ba. Dan Allah ana ganewa? Kawai sai a yadda. Dan an fi son mata biyu su haɗu su ce ai gaskiya mun shaida wane wance wancan matar ta shayar da wane, kuma yadda ta shayar da shi ta shayar da wancan, saboda rigima yake akan ba za a haɗa su aure ba, tunda yan uwan juna ne ai. Idan suka sha nono tare, suka sha mama tare, ai kaga babu aure tsakaninsu, dan duk babu su ce. To ka gane? To mace ɗaya aka samu kuma ana tuhumarta, shikenan sai a me, sai a zabga mata rantsuwa. Domin annal asala an tuqbala shahadatul marati, asali mace ƙwaya ɗaya idan ta zo ta faɗi shaidar na shayar da wane, na shayar da wance, an gane, ba a zabga mata rantsuwa, ba a cewa sai ta rantse. To amma in tuhumata nan wajen, ai kun ji, idan ana tuhumarta wataƙila ba a yadda da amincinta ba, ana ganin tana ɗan wargi, tana sai a zabga mata rantsuwa, sai alƙali ya ce rantse. Amma idan ba rantsewa ta yi ba, kai tsaye kawai, idan ba a tuhumata kai tsaye tana faɗa hanyar da ita. Ga dalili, an Uqbata bin al-Harithi, an karbo daga Uqbata dan Harithu, kala ya ce tazawwattu imra'atan, na auri wata mace, faja'atna imra'atun sauda'u, sai wata mace baka sai ta zo, faqalat tace arda'atukuma, kai na fa shayar da ku, da kai da matarka din na shayar da ku. A'a, fa ataitin nabiya, ya ce na tafi wajen annabi, har Madina ya tafi, yana Maka ya tafi har Madina. Fa qultu, nace tazawwatu fulanata binta fulanin, ya annabin Allah, na auri wance yar wance. Faja'atna imra'atun, sai wata mace sauda'u baka ta zo ta ce da ni ta shayar da mu, ni kuma ni na tabbatar ƙarya take. Kaji dan kana lalata ma aure ba ga wani Allah sarki, kayan aure kana son mace mala, wai gawai ya tuhume ta, wa hiya kazibatun, ya annabin Allah, ƙarya take. Yace sai annabi kawai da fuska ya share ni. Sai na ƙara zuwa mata wani ɓangaren, ma'ana sai annabi ya haka kawai share ni. Ta yi saboda ya zo da sarrai da ya ce wani ƙarya take. Ya je na ƙara dawowa ɓangaren nan, na ce ya annabin Allah, innaha kazibatun, ƙarya fa take. Ƙala, sai annabi ya ce kaifa biha, ya zaka ce ƙarya take? Ta tabbatar mana da annaha qad arda'atkuma. Annabi ba a tuhumarta, Ba a tuhumata. Da Allah kuna ganewa? Ta tabbatar mana da cewa ta shayar da ku da an ka je ka rabu da wannan matar kaji, kaga ba a tuhumata ne. Da ana tuhumata sai a kira wata a ce ta rantse. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Sai isa malam watakila bai kawo wannan ba, ya kawo waɗancan guda biyan a wancan nusahar. Dan Allah ana ganewa, tunda ita wannan sai idan ana tuhumarta, in ba a tuhumarta alƙali ba zai ce ta rantse ba. Ana gane karatun da kyau ko? Sai isa sai mas'ala ta uku, shine waje na uku. Ina fata an gane, a nan littafin namu wanda yake hannunmu waje na biyu kenan ko? Amma a nan ya kawo macen da ta ce ta shayar da mutane guda biyu. Idan ana tuhumata alkali zai zabga mata rantsuwa. An gane ai, ma'ana zai ba ta rantsuwa. Idan ba a tuhumata, kaga sai sa a nan malamin bai kawo shi ba, amma dai dole a kawo shi tunda akwai inda ya cancanta a zabga mata rantsuwar. Waje na uku, fi shahadati zauji ala zaujatihi bizina, wajen shaidar, an gane, miji akan matarsa ta yi zina, to a nan wajen sai an zabga mar rantsuwa dan ba shi da shaida. Dan Allah ana gane ha? Eh, amma in ba shi da shaida, miji ne ya ce ya zo ya ce gaskiya ya ga matarsa ta yi zina, sai a ce kawo shaidu kamar yadda Allah ya ce. An gane ai ma'ana, an gane, in wa inna ma huwa mudda'in, yana mai da'awa ala zawjatihi akan matarsa bi zina da ta yi zina, wa yu'ayyidu da'awahu, abinda yake ƙarfafa da'awarsa, li adamil bayyana, tunda bai kawo shaidu ba, bil yamini, sai ya rantse. Dan haka fala yakunu shahidan, miji ai ba zai taba zama mai shaida ga matarsa ba. To a nan wajen in ya ce tunda ba zai zama mai shaida ba sai ya rantse, rantso sai ta zama ita ce shaidar. Shine inda Allah yake cewa wallazina ko yarmuna azwajahum walam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, to fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqin. Hisi li'ani, ita za ta rantse so huɗu, shi ma zai rantse so huɗu, wannan rantsuwa ita ta zama mashaida, sai a raba aure. To wannan su ne gurare guda uku da alƙali yakan zabgawa mai yakan lazamtawa wanda ya zo shaida a ce lallai sai ya rantse. Amma in banda nan ba inda ake cewa da shi a mai shaida, ina fata an gane, ya rantse. To sai waje na biyu ko na gaba, na uku ko, man takuna alaihi yaminu, wane ne wanda rantsuwa kuma, an gane, wato za a lazamta mai ya rantsuwa? Wane ne wanda za a lazamta mai ya rantsuwa? Ai ma'ana annal qadi, alqali, qad yaljau ila al-yamini, yakan buƙaci a rantse fi ba'd al-ahyani, a wani lokaci. Ba mun ce wani madogara bace daga madogara alƙali ko? An gane, da zai yanke hukunci, ai rantsuwa tana ciki ko? To wa za a ba rantsuwa? Shine wannan babin ai. Wa za a ba rantsuwa? Shine wannan zabi din. An takuna alal mudda alaihi, lalle rantsuwa ana bawa wanda aka kawo ƙara ne, amma fa inda faqad bayyinatul mudda'i, yayin da wanda ya kawo ƙara ya rasa kawo shaida. Farko da an zo ga wannan ya kawo ƙara, ga wanda aka kawo ƙara, sai a ce da wanda ya kawo ƙara ina shaidu? Kawai abin da za a ce kenan. Idan shi wanda aka ƙara bai kirari ba, domin ana kawo ƙararsa farko abin da za a ce, kai ya aka yi an kawo ƙararka kaza da kaza? Ya ce ranka dai haka ne na yi. A shi kenan an gama, ba buƙatun rantsuwa, ba buƙatun shaidu. Ina fata an gane ko? Eh, sai ya furta ya ce shi bai ba, ko shi ba haka ba ne. To kaga sai a buƙaci shi wanda ya kawo ƙara ya zo da shaidu. Shine idan ya gaza, shine inda faqad bayyinatil mudda'i, yayin da aka rasa shaidu na wanda ya kawo ƙara, to sai a zabga rantsuwa, sai a ba da rantsuwa. Shine an takuna alal mudda alaihi, sai a ce ya rantse. An ibn Abbasin, an karbo daga Ibn Abbasin, annan nabiyya, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce law yudan nasu bidawahum, da mutane in suka kawo ƙara za a rinka danka al'amuran da suka kawo ƙara a basu, to ayi ladda nasun dima rijalin wa amwalahum, da mutane su rinka da'awar ina bin wani jini, da mutane su rinka da'awar dukiyar wani tawa ce, shikenan a ɗauka a ba su ba tare da mai, ba tare da rantsuwa ba, ba tare da shaidu ba. A dole ne. Walakin al-yaminu alal mudda alaihi, ya ce annabi ya ce ka'ida rantsuwa ana bawa wanda aka yi ƙara ne, shikenan sai dukiyar mutane su rinka kuɓuta. Da an kai ƙaran mutum sai ce ai wallahi tawa ce, sai a ce rantse, dukiya ta ce, sai a ce rantse, in yi rantse shikenan. Hujja ta biyu, hadisu Wa'il bin Hujrin, wa fihi, a cikin hadisin ya ce annan nabi ya qala, annabi ya ce shahida ka au yaminuhu, Da mutumin ya kai ƙara, sai annabi ce shahidaka, kawo shaidu guda biyu, aw yaminuhu, ko kuma shi ya rantse. Haka ake yi. Da zarar ka kawo ƙara, shahidaka, kawo shaidu guda biyu, kai da ka kawo ƙara, ranka dai ba ni da shaida, aw yaminuhu, kai kuma rantse. Shikenan, yana rantsewa an gama. A wata ruwayar, halaka bayyinatun, sai annabi ya ce kana da shaida? Ya ce a'a, la. Fa qala lil Yahudi, sai ya faɗa ga Yahudi ne, da Yahudi, eh hilifto, kai bai Yahudi ya rantse. Waje na biyu, takuna alal mudda'i, inda alƙali yake miƙa rantsuwa kenan. Inda alƙali yake miƙa rantsuwa, akwai inda alƙali yakan miƙa rantsuwa alal mudda'i, ga wanda ya kai ƙara. Amma fa idza kana lahu shahidun wahidun, ba ci akai shahida ka ba, duk wanda ya kai ƙara shaidu biyu zai dawo zai kawo, kuma zawai adalin, kuma minkum minna, ba daga cikin kafirai ba, mumini musulmi kenan nake nufi, adalai. Sai ya kawo shaida ɗaya, to a nan wajen sai a haɗa mar da rantsuwa. Amma fa fi huququl maliyya, idan a haƙoƙi ne na dukiya, saboda dukiya tana da muhimmanci, wani haƙƙi ne na dukiya. Fa innal qadi, alƙali a nan ya akhudhu ma yaminil mudda'i, sai ya karɓa. Da ya je lalubo sai ya zo da shaida ƙwaya ɗaya adali, sai a ce to shi mai ƙarar ya ƙara rantsewa, wannan rantsuwa ta zama shaida ta biyu. To shi kenan sai a karɓi haƙƙinsa a ba wancan mutumin. Kaji inda ake bayar da rantsuwa. Waje na nawa kenan? Waje na biyu. Malam yake cewa a nan wajen an karɓo daga Ibn Abbasin hujja anna Rasulullahi, annabi qada bi yaminin wa shahidin. Kaji ba, annabi yayi hukunci da rantsuwa da shaida. Shine a inda ake karɓar rantsuwa da shaida, shine wajen nan, a irin nan wajen, yayin da ya kawo ainihin wato wannan. Sannan wa biha qada Abubakarin, da haka ma sayyidina Abubakar ya hukunci, da Sayyidina Aliyu da Umar dan Abdul Aziz, kai da jamhurus salaf wal khalafi, da mafi yawan magabata da wanda suka biyo bayan su, irin su Imamu Malik da ɗalibansa, Imamu Shafi'i da ɗalibansa, Imamu Ahmad, Ishaqu, Abu Ubaidin, Abu Saurin wa Dawudu, wa huwa allazi la yajuzu hilafuhu. Bai halatta saba wannan ka'ida ba, tunda an ji jamhurin malamai duk sun tafi akai. Ina ganin mu tsaya nan ko mu dora? Eh, lokaci yayi, mu tsaya anan, sai mu tashi a tariqo ila isbatil hukumi, hanyar da alƙali zai bi don tabbatar da hukunci. Ga hanyoyin da zai bi, ina fata an gane. In ya bi wannan hanyar bata ka ba, sai ya koma wannan hanyar. Ƙarin bayani ne akan abin da muka yi yanzu. Dan Allah ana ganewa? Ƙarin bayani ne. Dariqul hukumi, at-tariqu ila isbatil hukumi, hanyoyin da zai bi don tabbatar da hukunci. In an rasa wannan, a koma wannan. In an rasa wannan, a koma wannan. Allah kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora da. Eh, Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Wa alaikumus salam. Allah ya datar da mu.
Mutum da ya kai ƙara, to amma shaidun da zai bayar akwai su, amma sai zama to cewar idan ya kai shaidun zai ɗan taɓa zumuncin su, zai iya ajiye shaidun kawai sai ya rantse.
Eh, to daman mana ai shi ba za a ba shi rantsuwa ba a ƙa'ida, ba za a ce ya rantse ba, kurin zai ce ba shi da shaidu, tunda ya ce ka ajiye su. Ai in dai ba shi da shaidu, to ba za a ba shi rantsuwa ba, shi za a ba, waɗancan za a ba. In shi wancan ya rantse, a ɗauka a bashi, in bai rantse ba shi kenan. In ya ƙi rantsewa, sai a ɗauko haƙƙi a bashi. Haka ake ba, kuma a dawo da rantsuwa kan wanda ya kai ƙara ba, ba a yi. Inda za a dawo da rantsuwa in ka kawo shaida ɗaya. Ina fata an gane. Za mu zo akwai inda duk gaba ɗayansu za su rantse, shi kenan. Shi kuma sun rantse gaba ɗayansu, a yi zubar da hukuncin ake. Za mu zo mai wannan in mun zo babul kismati. Dan Allah kana ganewa? Akwai inda duk za a ba su rantsuwa din, in suka rantse sai a ce shi kenan, shari'a an watsar da ita. Dan Allah ana ganewa? Za mu zo, amma ba haka kawai ka kai ƙara ba, shi wancan a ce rantse ya ƙi rantsewa, kuma kai a dawo da kai ka rantse, ba a yi. Ka fahimce ni? Kawai ka kai ƙara a ce kawo shaidu, sai ka ce ai ba ni da shaidu, saboda ba ka ba ne, kawai babu su, sai a zabga rantsuwar ga wancan, yana rantsewa sai a bashi haƙƙinsa. Shikenan, kai kai asara, kai kai kawo, saboda ka ce kana jin tsoron lalacewar zumuncin ku. Hakan kuma yayi, ba an ce lalle ka kai ba dan zumuncin ku ya lalace. Ka gane? Ka yi haƙuri din shi yafi. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. Wa alaikumus salam. وهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم بسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك، إنك أنت البر الكريم، إنك أنت البر الرحيم، إنك أنت البر الكريم، إنك أنت البر الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم، إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.